A cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yaƙi da rikicin ƙabilanci da na addini na daga cikin dalilan da suka fi haifar da matsalar 'yan gudun hijira. Masu sharhi sun ce kamata ya yi a ƙara ƙaimi wajen hana aukuwar tashe-tashen hankula a matsayin hanyar magance matsalar 'yan gudun hijira. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos, Najeriya.
Wasu 'yan gudun hijira kenan da suka tsere wa rikicin addini da ƙabilanci da ya auku a jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya kwanakin baya, ke karɓan tallafi daga wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Stephanos Foundation a sansanin gudun hijira da aka sama musu.
Mun karɓi wannan kaya da godiya da farin ciki, ma kuma muna roƙon addu'a domin da gaske zamanmu a nan muna tunanin ƙauyukanmu inda mun fito.
Kamar yadda ma'aikatar kula da masu gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa, rikicin ƙabilanci ko addini kamar wanda ke aukuwa a jihar ta Plateau na daga cikin manyan dalilai da ke saka mutane su tsere daga gidajensu zuwa wata ƙasa domin gudun hijirar ko su zamo 'yan gudun hijira na cikin gida, wato internally displaced persons, IDPs a turance.
In gaya maka yadda na gan yadda 'yan Najeriya suke a Cameroon, ko ni ɗan Najeriya ban ji daɗin cewa har wai in yi alfarma da rayuwa na ɗan Najeriya ba, domin sun yi kaman kasa da dabbobi.
Zan fara daga mu kanmu jama'an da muke zaune a yankunan da 'yan gudun hijira suke shigo mana. Za ka ga yawanci ana kyamatansu, ana koransu, ana kyaransu, musamman ga mu mata wanda aka mutu ko a hijira ne ya same mu daga musu 'ya'yanmu za mu yi wannan tafiyan, ko kuma a ci zarafinmu a wannan tafiyan na 'yan gudun hijira. Muna da sanin cewa yara mata sukan shiga karuwanci, mata akan musu fyaɗe da sauransu.
Ganin irin wahalhalu da 'yan gudun hijirar ke fadawa ciki ya sa masu ruwa da tsaki ke ganin kamata ya duniya ta mayar da hankalinta kacokan kan kawar da rikice-rikice, musamman masu nasaba da ƙabilanci da addinin, domin gujewa samun 'yan gudun hijira baki ɗaya.
Idan babu rikice-rikice, to zan iya ce maka babu ta yadda za a yi a samu gudun hijira. Wanda wasu an raba su da gidajensu, an raba su da 'ya'yayensu, an raba su da dukiyoyinsu. Sun je sun koma inda suke kwanciya, ko dabba mai gata ba za ta iya kwanciya a wannan guri ba.
Jihar Plateau mun dan samu sauƙi na lokaci kaɗan, amma yanzu ga rikici yana kan taso mana Riyom, an samu rikici Mangu ana kai. A cikin maganan nan da muke maka yanzu, Mangu 'yan gudun hijira ba kirge. Burinmu na masu yada zaman lafiya ba wai mu samu 'yan gudun hijira mu yi ƙoƙarin yadda za mu taimaka musu ba. Burinmu shine gwamnati ta tsaye da rikici da zai iya kawo mana ma har mu samu 'yan gudun hijira. Ta tabbatar da ta wanzar da zaman lafiya. Idan rikice-rikice yana shirin tasowa, a haɗa kan jama'a a zo a gyara kafin abun ma ya zama rikici har mutane a zo a kore su ba san hawa ba san sauka ba.
To ko a iya cewa masu gudun hijira na samun bege a duk inda suke, ganin irin halin ƙaƙanikayi da suke fadawa ciki? Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.